Wata sanarwa ta rundunar sojojin saman tarayyar Najeriya dai ta ce jirgin ƙera C-130 na kan hanyarsa ne zuwa ƙasar Portugal kafin ya sauka gaggawa a birnin Bobo Dioulasso da ke ƙasar Burkina Faso. Jirgin da ya tashi daga birnin Lagos zai a faɗa sanarwar ya sauka gaggawa ne bisa tsarin sufurin sama na ƙasa da ƙasa. Kuma matuƙan da ma ragowar sojojin jirgin da na samun kulawa ta martaba a hannun jami'an ƙasar Burkina Faso. Matsayin kuma da ya ci karo da sanarwa ta ƙasashen ƙawancen Sahel ɗin da ke zargin jirgin tarayyar Najeriya da shiga sararin samaniya su ba tare da izini ba. Kuma akasin gaggawa da Abuja ke kirari. Sanarwa ta ƙawancen Sahel ɗin ta ce tilasta jirgin aka yi zuwa sauka a cikin filin jirgin sama na Bobo Dioulasso. Kaftin Bala Jibril dai ƙwararre ne a cikin harkar sufuri na sama da kuma yake faɗin batun gaggawa na zama na kan gaba cikin batu na saukar jirgi a duniya baki ɗaya.
In za ka tafiya daga wani gari zuwa wani gari ko daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, to akwai abin da ake kira flight plan. Duk wannan wurare da za ka shiga cikinsu an san kana zuwa. Kuma za a san da ƙarfe nawa za ka shigo cikin ƙasarsu, da ƙarfe nawa za ka wuce. Don haka dole ne a bawa dama wadda yake cikin matsala a sama ya sauka. Ko ma waye ya fashe a sararin samaniyan ƙasar mutum, ba a san ina zai faɗa ba.
Gaggawa a cikin ceton rai ko kuma ƙoƙarin leƙe na asiri. Sabon takaddamar da ke zuwa awoyi bayan kai hari zuwa ƙasar Benin a ɓangaren tarayyar Najeriya da nufin murƙushe juyin mulki da yi. Daga dukkanin alamu na iya tada jijiyar wuya cikin ƙawancen Sahel ɗin inda sojoji ke mulki yanzu. Group Captain Usman Suleiman dai wani tsohon jami'i ne a rundunar sojin saman tarayyar Najeriya.
Ba wata ƙasa da za ka shiga sararin samaniyarta ba tare da izininta ba, balle ma jirgin soja. Ga halin da ake ciki da ƙasashen nan 'yan uwanmu na Afirka ta Yamma, musamman ma ita Burkina Faso. Yanzu ka ɗauka kamar ƙasar Nijar, ka ce za ka je ka shige su da yaƙi, kuma katsam sai suka ga jirgin soja ya sauka a ƙasarsu, me za su ɗauka? Ko harbo jirgin mu suka yi, suna da 'yanci saboda ka shiga ƙasarsu ba tare da izini ba, kuma me ka shiga yi, waye baka izini, da wace niyya ka shiga? Yanzu gashi an yi maganar Najeriya ta shiga ta yi bombing ɗin Benin Republic. To kuma suddenly sai gashi wani jirgin mu ya shiga Burkina Faso, su da wata fuska za su ɗauke mu?
Har zuwa ranar yau dai babu alamun sakin sojojin da shi kan jirgin kamar jami'an tsaron tarayyar Najeriya ke kirari. Dama dai an daɗe ana da tsami a tsakanin Najeriya da ƙawancen Sahel ɗin tun bayan juyin mulkin da ya haɗa ƙasashen wuri guda. To sai dai kuma ko ina ake shirin a kai, ƙawancen Sahel ɗin ba su da zaɓi face sakin jirgin da sojojin da ke a cikinsa domin ɗora bisa hanyar da suke kai, a tunanin Ambasada Bala Muhammad da ke zama wani tsohon jami'in diflomasiyyar tarayyar Najeriya.
Ba na jin wannan zai kawo wani cikas. Bincike za su yi kawai su ga menene hakikanin abin da ya samu jirgin, in ya so su ɗau mataki wanda ya dace. Ina ganin kuma gwamnatin Najeriya za ta kirawo ambassador ɗinsu a nan ta daɗa ba shi brief akan abin da ya faru da roƙon a bar waɗannan masu tuƙa jirgi, in jirgin ya samu lafiya an gyara, ya tafi inda ake so ya tafi.
Tun dai wata sanarwar ma'aikatar harkokin wajen tarayyar Najeriya ta ce ƙasar ta ƙaddamar da bincike bisa kirarin tilastawa jirgin sauka ɓangare na ƙawancen Sahel ɗin. Abuja da ta ɗauki lokaci tana neman kauce fito ana fito da ƙasashen Sahel ɗin da a baya ke zama manya na ƙawayenta a duniya baki ɗaya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.